22. Ya san tana cikin fushi, don haka ya ƙyale ta har zuwa lokacin da za ta huce. Bayan sati guda, yau aka sallami Afnan daga asibiti, kuma a yau ne aka dawo masa da takardar dawowa gurin aiki, tare da ƙarin girma da ya samu. Momi kuwa har yau bai je gurinta ba. Dan tsanarta yake ji sosai a ransa, gani yake idan ma ya je me za ta yi masa. Har lokacin dai ana tattara bayanai za a miƙa su kotu ita da Sarina. Tana ta aiko a kira shi amma ya ƙi zuwa. Bayan ya ɗauke su sun koma gida, sabon gida ne ba wancan ba. Ya nuna mata ɗakinta, tana shiga ta ga bedroom ne sosai har ya fi wancan kyau. Komai na ciki sabo ne, tana buɗe closet ta ga kayanta a ciki. Ɗayan gefen kuma na Afnan. Sai da ta yi mata wanka ta ba ta abinci sannan ta saka ta ta kwanta. Ita kuma ta fara jera kayanta a cikin trolley tana zugewa ta ji knocking. Ta san shi ne, shi ya sa bata tanka ba har ya shigo. Ganin tana zuge trolley ya saka gabansa ya faɗi. Amal, don Allah ki yi haƙuri, kar ki tafi ki bar mu. Kallonsa ta yi lokacin ta ɗaga trolley ɗin ta gyara gyalenta. Amal, don Allah kar ki tafi, na san na yi kuskure amma ki gafarce ni. Mahir, ta furta a hankali tana ƙara goge hawaye wasu na zubowa. Mahir ne kaɗai ya san asalina ya kuma zauna da ni a haka. Duk wanda nake tare da shi nakan faɗa masa asalina saboda kar ya zo ya sani daga baya ya ji ba daɗi. Amma hakan sai ya zama gori, ni ban ga laifinka ba don ka min gori. Mahaifiyata ma ta yi min, don haka duk wanda ya yi min ba zan ji haushi ba. Jafar, alƙawari na ɗauka cewar zan kuɓutar da ku, amma ka sani ko kwana 5 ban yi a wancan gidan ba. Na gane cewa mahaifiyarka ita ce matsalar ku. Da kunne na na ji komai, na sha wahala sosai, akwai ciwukan da har yanzu ba su warke a jikina ba. Amma dama na yi alƙawarin ba zan tafi ba har sai na tona asirinta, don ku samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. A yau kun samu, don haka ba abin da zai hana ni tafiya. Ina fatan za ka kula da Afnan sosai. Tana gama faɗa ta juya tana jan trolley. Kawai suka ji Afnan ta yi magana, "Ammi." Gaba ɗaya suka juya suna kallon ta, Ja'afar da sauri ya ƙarasa tare da ɗagowa. Afnan, yau ke ce kika yi magana? Abi, ka ce Amma kar ta tafi. Wasu hawaye masu zafi Amal ta ji, yau ne ta fara jin muryar Afnan. Sautin ta mai daɗi, Ja'afar hawaye ya fara don yau kusan shekaru 3 kenan ba ta magana. Sakin trolley ɗin ta yi tare da ƙarasawa gaban gadon. Afnan, ke ce kike magana? Kai ta gyaɗa ta miƙa wa Amal hannu. Da sauri Amal ta hau gadon ta riƙo hannunta ta ce, Afnan, yanzu kina iya yin magana? Kai ta sake ɗagawa, yanzu me kike so? Za ki ci wani abin? Amma kar ki tafi. Kallonta ta yi ta kasa ɓoye hawayenta. Kawai ta fashe da kuka. Ja'afar kallonta yake, a ran shi ya furta, Amal, kunyarki nake ji. Na faɗa miki maganganu masu zafi, ashe kin fi ni gaskiya. Ƙoƙari kike ki kuɓutar da rayuwata, ni kuma na wulaƙanta ki. Don Allah ki gafarce ni. Idanuwansa a kanta, yana ta mamakin sanyin hali irin nata. Ga dai ciki a jikinta, amma hakan bai hana ta ɗauki kasada ba. Ta kuma jure wahalhalu da bata da alaƙa da su. Kallon shi ta yi sai ya yi saurin ɗauke ido, ta rasa ma me za ta ce masa. Ita dai gaba ɗaya a wannan lokacin hankalinta ya yi Kaduna. Duk da cewa ta ɗauki alƙawarin ba za ta taɓa komawa gidansu ba, shikenan zan ɗan zauna kwana 2 saboda Afnan ta ɗan warware, amma ya zama dole in tafi. Ta faɗa tana kallon sa, shi kuma ya kasa haɗa ido da ita. Kuma bai ba ta amsa ba. Kicin yana ta ina? Ta tambaya tana kallon shi. Daga gefen dining area, okay. Hannun Afnan ta kama sannan ta fita. Suka nufi kicin ɗin tare, lunch ta fara kiciniyar haɗa musu. Sai gashi ya shigo kicin ɗin, zan je in dawo. A dawo lafiya, abinda ta faɗa kenan ba tare da ta kalle shi ba. Yana ƙoƙarin buɗe mota ya ji an kira sunan shi. Juyawa ya kai idanuwansa ga Amal, ba Amal ba ce, ta faɗa tana murmushi. Abin ya matuƙar ɗaga masa hankali, ya kalle ta from head to toe. Amma rigar ta rufe ƙafafuwanta don haka bai gansu ba. Yanzu kin bar Ilham kin koma zuwa da jikin Amal? Ba jikinta ba ne, kawai dai siffar ta na ɗauko.
Ita kuma Ilham ta rasu, bai kamata na ci gaba da amfani da siffarta ba saboda ni ma musulma ce. Kina nufin lokacin da kika yi amfani da siffarta tana raye? Ba ta raye, amma ai a lokacin ba ku ga gawarta ba. To yanzu mene ya kawo ki? Ni sam ban yarda in riƙa mu'amala da aljanu ba. Na lura da hakan, shi ya sa ma na kasa shiga gidanka duk da cewar ni ɗin musulma ce. Wannan kuma shi ne zuwa na na ƙarshe da zan yi gidanka. Dama lokacin da za a ba da jinin Ilham tana ta kiran sunanka. Tana faɗin ka taimake ta, mahaifiyarka za ta kashe ta, sannan tana ta faɗin Allah ya biya mata haƙƙinta. Allah ya tona asirinsu, ga ɗanyen jego take a wannan lokacin. Ta ci wahala sosai, shi yasa ni kuma na ɗauki alƙawarin sai na ɗaukar mata fansa. Amma ni aljana ce, zan iya shiga gurare da dama, amma ba zan iya aiwatar da komai ba. Shi yasa kawai na fara neman wanda zai taimaka min, sai na gano Amal, wadda na gane cewa ita ce mahaɗin rayuwarka. Kuma dole ita ce garkuwarka. Ka sani da mahaifinka da sauran matanka da suka rasu duk an kashe su ne saboda tsafi. Amma ita Ilham tana da ƙarfin addu'a, shi yasa suka kasa cin galaba a kanta. Sai lokacin da ta haihu tana cikin jinin biki, mahaifiyarka azzaluma ce. Ta fi son duniya fiye da ku. Ba ta ƙaunar Allah, Afnan ita ce last target ɗinku. Da Amal ba ta lalata komai ba, da tuni wani zancen ake ba wannan ba. Kina nufin Amal ma aljana ce ko kuwa me? Amal mutum ce kamar ka, kuma ita wata salihar baiwa ce mai kawaici, karamci da haƙuri. Na san a zaman da kuka yi ka lura da hakan. Tun shekara 3 kenan na gano cewa ita ce mahaɗin rayuwarka tun lokacin da suka lalata wa 'yarka jinta. Amma sai dai na rasa ta ina zan karkato ta ta zo Kano, sai gashi ƙaddara ta kawo ta. Amal tana da baiwar da ita kanta bata san tana da ita ba, kuma a haka aka haife ta. Don haka kar ka taɓa yarda ta kubce maka domin ita ce garkuwarka, dole akwai abubuwan da za su biyo baya wanda ba wanda ya san ranar. Zarina tana raye, kafin ya yi magana ya ga ta ɓace. Hankalinsa ya tashi sosai, ya rasa abin da zai yi. Jikinsa gaba ɗaya ya mutu, haka ya koma gidan. A falo ya kwanta kan tirisita saboda yadda ya ji kansa yana juya masa. Amal sam ba su san bai tafi ba, tana gama ɗora girki ta janyo hannun Afnan suka fito falo. Sai ganin mutum ta yi a kwance kan kujera ya dunƙule jikinsa wuri ɗaya. Abiyi, Afnan ta faɗa tare da ƙarasawa gabansa. Buɗe ido ya yi a hankali har idanuwan nashi kuwa sun canza launi. Abi, ka tashi. Shafa kan ta yi sannan a hankali ya furta, Afnan, I'm sick, ba ni da lafiya. Jan haka ya saka Amal ƙarasowa ta zauna a ƙasan kujerar tana kallon shi. Kafin ta ce, mene ke damun ka? Jiri nake ji da kuma ɗan zazzaɓi, ya furta idanuwansa a lumshe. Kafin ya ƙara da faɗin, ki bani blanket please. A kana zazzaɓi, idan ka rufa zai ƙara rufe ka ne. Amal ta furta a sanyaye sannan ta ƙara da cewa, na san dama dole za ka shiga damuwa saboda abubuwan nan da suka haɗe maka guri guda. Amma in dai har da tawa damuwar ka cire ta a ranka, na haƙura, na manta ma abin da ya faru. Amal, ina son ki, don Allah kar ki guje ni. Ji ta gabanta ya faɗi, ta kasa cewa komai. Shi kuma a hankali ya sake faɗar, ko don Afnan, don Allah ki zauna tare da mu. Ki yarda na aure ki please. A halin yanzu baka da lafiya, idan ka samu sauƙi sai mu yi magana. Yanzu ta yi kyau shiru ka kwantar da hankalinka kuma. Tana gama faɗa ta miƙe ta bar shi da Afnan ɗin ta yi bedroom ɗinta. Fashewa ta yi da kuka gami da dafa cikinta da hannu. Na riga na yi wa yayana alƙawarin aure, amma ba don haka ba da na zauna da ku. Musamman saboda Afnan. Ɗan shafa cikinta ta yi kafin ta ce, baby ka yi haƙuri, na san duk inda babanka yake a halin yanzu yana nan yana kewar mu. Zan koma Kaduna ne saboda babanka in nemo shi gurin Anty Murja. Ke kin san ina ne gidansu Amal, don haka ke za ki jagorance ni zuwa gidan ba wai ki mun kwatance ba. Cikin tashin hankali ta ce, wallahi iyayen yarinyar nan ba su san da ni a cikin maganar ba. Don Allah kar ka bari su daina ganin kimata. Wallahi ni taimako na yi. Roƙon shi ta yi ta yi har ya amince ya tafi shi kaɗai ɗin. A ƙofar gate ɗin gidan ya yi fakin sannan ya fito. Kai tsaye ya tura ƙofar gami da yin sallama.
Tsayawa ya sai ga Rahina ta fito. Ina yini? Lafiya lau, bara na faɗa wa mama, waye zan ce mata? Mahfuz. Kallon shi ta sake yi sannan ta shiga ciki. Bata jima ba ta fito tare da ce masa ya shigo. Sun karɓe shi cikin mutuntawa da girmamawa. Rahina ta kawo masa ruwa da lemu. Bayan sun gaisa da mama, ya faɗa mata waye shi da kuma dalilin zuwansa. Ɗan shiru mama ta yi sannan ta ce, Amal ɗin da kanta ta yi maka alƙawarin aure? Eh mama, mun yi alƙawarin idan na dawo zan biya sadakinta, bayan ta haihu sai a yi biki. Da farko dai ina mai baka haƙuri, domin yanzu haka ma neman Amal muke yi. Don duk a tunaninmu cikin shege ne, har sai da Mahir ya zo ya yi mana bayani. Dama na san haka za ta iya faruwa, shi yasa na zo mu zo tare. Haka ne, kuskure ne an riga an yi, sai dai mu ce Allah ya kiyaye gaba. Amin ya Allah, sai abu na gaba, ina mai baka haƙuri da har Amal ta yanke hukuncin za ta aure ka, domin ni dai alƙawari ne cewa Amal ba ta da miji da ya wuce Mahir. In har yana raye, to na san kai yayinsa ne kuma za ka iya haƙuri ka samu wata. Cikin jikinta za ta haife shi ta baka, in ma ka amince za ta renar maka da ɗan da ta haifa. Jiya ransa ya ɓaci sosai, amma ya danne ya ce, Mama, shi Mahir ɗin ya ce ya haƙura saboda muna son ɗan da za ta haifa ya tashi ya ganta a matsayin uwa a gare shi. To ai ko da Mahir ta aura duk ɗaya ne, domin abin da ya yi Mahir ai shi ne ya yi ka. Ka yi haƙuri, amma ba zan iya ba wa kowa Amal ba muddin ba Mahir yana raye. Shiru ya ɗan yi kafin ya miƙe ya yi musu sallama ya tafi. Bayan kwana 2, suna zaune a falo tana gyara wa Afnan hular kanta ya fito. Yana tafiya a hankali har ya ƙaraso inda take. Mu je ko? Ok, ta faɗa tare da kama hannun Afnan. Sai da suka fara zuwa asibiti aka yi mata awo sannan suka wuce can SIB, inda ake tsaron Momi da kuma Sarina. A ofis ɗin shugaba suka yi branching, bayan sun gaisa ne ya sanarwa da Ja'afar ba san larurar da ke damun Momi ba. Shi ya sa suka kira shi. Ita kuma Sarina ita ma dai ta ɗan amsa wasu laifukan nata. Don Allah idan ba damuwa ina son ganin ta, ya furta a sanyaye. Ba damuwa, mu je ɗakin nata. Tashi suka yi gaba ɗaya suka nufi ɗakin da ake tsaron Momi. Dukkansu sai da suka shiga tashin hankali ganin yanayinta. Cikinta ya haye sosai kamar mai cikin wata 9. Leɓɓanta sun yi fari kamar an shafa gari. Ga fatar jikinta duk ta tattare kamar tsohuwa. Momi, ya furta lokacin da wasu zafafan hawaye suka zubo masa. Ja'afar, ka yafe mun, ta furta da ƙyar. Shi kuma sosai ya fara kuka yana faɗin, Momi, mene haka kika aikata saboda son duniya? Momi, duk irin son da na nuna miki, amma Momi ashe duk matsalar da muka shiga ke ce. Kika kashe Daddy, sannan duk mata na da na aura baki bar su ba da rai. Momi, me na yi miki? Amal ma kukan take, ita kuwa Afnan tun shigowarsu da ta kalli Momi ta yi saurin rungumar Amal ta yi juyowa saboda sam ta ƙi kallon Momi. Suna fita suka koma ofis ɗin da suka fito. Amma ina ganin ya kamata a kai ta asibiti don a ga abin da ke damunta. Cewar Amal, mun kai ta amma ba a ga komai ba, why not a fita da ita ko waje ne? To ai sassace ba yadda za a yi mu fitar da ita, amma dai mun kai ta har AKTH. Bara mu tafi kawai, sai lokacin Ja'afar ya yi magana gami da cewa. A cikin mota kuwa sam ya iya tayar da motar saboda yadda yake jin ko'ina na juya masa. Amal, kin iya driving? Kai ta girgiza alamar a'a. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, ba zan iya driving ba. Ina jin jiri ne. Ok, bara na fita na samo Napep sai ya kai mu gida. In ya so daga baya sai ka ɗauki motar taka. Bai ce komai ba, ita kuma ta kai hannun Afnan suka fita. Suna dawowa da mai Napep ta buɗe motar da ta yi masa magana kawai ta gan shi zuba a kujera. Kumbo ta baki yayin da hancinsa ke fidda jini. Ga kwalba da laita a hannunsa, ƙara ta ƙwalla cikin tashin hankali. 2 hours later, suna zaune kan ɗaya daga cikin kujerun da ƙofar ɗakin. Jami'an tsaro mutum uku suna daga bakin ƙofar lokacin da dakta ya fito. Duk miƙewa suka yi, ya jikin nasa? Ɗaya daga cikinsu ya yi maganar.
Shiru dakta yana ƙara tsana zufar goshinsa da hanky ɗin da yake hannunsa. Don Allah ka faɗa mana halin da yake ciki. Kar ku damu, mun yi ƙoƙarin ceto shi daga haɗari, sai kuma abin da Allah ya yi, amma dai muna kyautata zaton zai tashi. Limshe ido Amal ta tana mai jin ƙunar zuciya. Za mu tura shi ward sai a samu wanda zai yi jinyarsa ko? Har zuwa wani lokacin zai tashi? Anytime from now zai iya farkawa insha Allah. Mahir, Mahir! Shi ne kai abin da ke fitowa daga bakin Mahafuz lokacin da ya shigo gidansu. Ganin babu kowa a falo, kai tsaye ya wuce side ɗin Mahir ɗin. Yana daga kan gado a kwance, Momi na masa nasiha kan damuwar da yake yawan saka kanshi, kawai Mahafuz ya banko ƙofa tare da shigowa kai tsaye. Lafiya? Momi, ba lafiya ba. Mahir ma ɗan miƙewa ya yi zaune. Shi kuma Mahafuz cikin ɓacin rai ya fara faɗin. Ka raba ni da kowa, Momi, Mahir, haka dangi ma. Yanzu kuma kana neman ƙwace Amal, to na rantse da Allah baka isa ba. Duk yaƙin da za a yi sai dai a yi, amma ba zan lamunta ba. Mahabus, kana da hankali kuwa? Momi, ba za ki taɓa ganin hankalina ba in dai akan Amal ne. Cikin jin jiki Mahir ya ce, ka kwantar da hankalinka bro, in dai akan Amal ne na bar maka. Kuma ni da kaina zan nemo maka ita, ina son ta amma ban taɓa furta mata ba. Don haka kai tunda har kun yi alƙawarin aure, wallahi na bar maka. A fusace Mahafuz ya miƙe tare da cewa, kai har ka isa ka ce ka bar min abu? Sai ka ce irin ba ni da galihu? Amal ni take so kuma ban taɓa jin ko sunanka ta ambata ba. Daga gidansu nake kuma mahaifiyarta ta tabbatar min da kai za ta bawa. Don haka ka gaggauta zuwa ka sanar mata cewa ni ne zaɓin Amal. Ba zai je ba, sai a lokacin Momi ta sake yin magana cikin ɓacin rai. Kai ko kunya baka ji ba, wallahi na tabbatar da shi ne ko da ka riga shi zai bar maka. Amma yarinyar nan tare suka girma kuma tun suna yara yake son ta. Sai yanzu, kai mara adalci ko? Har ƙaninka ya fi ka hankali, in yana son ta me yasa bai aure ta ba tuntuni har ya je ya auri wata daban? Mari Momi ta kwaɗa masa cikin ɓacin rai ta ce, fita daga ɗakin nan. Kallon ta ya bai ce komai ba, cikin tsawa ta ƙara cewa, na ce ka fitar min a ɗakin nan. Ransa ɓace ya fita. Mahir kallon ta ya ce, Momi, ban ga laifinsa ba. Haba Mahir, ka bar wannan maganar ma, Momi, na bar masa Amal. Ba zai yiwu ba, Amal ba ta so na, kin ji ai ya ce ko nema na ba ta yi. Ta manta da ni, kuma ma in har Amal ta damu da ni ba za ta taɓa karɓar soyayyar wani ba tare da ta nemi shawarata ba. Mu bar maganar nan Mahir, ni ba na son abin da zai riƙa ɗaga maka hankali. Bayan kwana 2. Kallon shi ya sannan ya kalli Amal ya ce, ai Jafaru ya yi ƙoƙari ma da ya iya danna zuciyarsa. Ajiyar zuciya Amal ta sauke, ke ɗin wace ce? Jin tambayar kai tsaye ya saka ta ɗan yi shiru kafin ta ce, ni abokiyar aikinsa ce. Matar aure ce ke ko don na ganki da ciki? Wannan ya fiye tambaya, ta furta a zuci, sannan a zahiri ta ce, i. Madalla, ai dan ma kin kira na ƙurarren lokaci da tun ajiyan za mu zo, ni ƙanin mahaifinsa ne. Wannan kuma da kike gani ɗan wansa ne. Allah sarki, ya farka kuwa? Ito gaskiya dai har yanzu bai farka ba, dan sai yau ma jikinsa ya dawo normal. Allah ya bashi lafiya. Amin ya rabbi. Danna wayar ta ga ƙarfe 9 har da rabi ta gota. Baba, bara ni na tafi. Sai zuwa da safe insha Allah. Afnan, baki ya buɗe ko? Bata masa magana ba sai Amal da ta ɗan yi murmushin yaƙe. Suna fita Afnan ta ce, Ammi, ina za mu bar Abi? Eh Afnan, baya da lafiya, sai ya warke zai zo gida ya same mu. Kai kawai ta gyaɗa sannan suka tari Nafef zuwa gida. Bayan Afnan ta yi barci ita ma ta ɗoro alwala sannan ta hau kan gado. Har za ta buɗe latan da ta gani a hannun Ja'afar ta fasa kawai ta ɗauki wayar shi. Gabanta na faɗuwa ta yi kiran lambar Mahir, dama layin ita ta saya masa don haka a kanta yake. Idanuwansa biyu yana ta juyi kan gado yana jin zazzaɓi mai zafi. Lokacin da kiran ya shigo wayarsa, ganin namba ce ya sa ya ajiye ya ƙi ɗagawa. Ta ɓangaren Amal, Salati ta doka domin a waccan ranar ma ta kira ba a ɗaga ba. Mahir, Allah ya sa kana raye. So masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.